Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 37. Don ba mun kawo ki ba ne kawai don ki riƙa ci kina juyewa a masai. Mun kawo mishi ke ne don ki cika mishi gida da 'ya'ya tun da haihuwa kam ai kin gaje ta. Sai kuma a kwashe da dariya a tafa hannu kafin a rangaɗa wata irin matsiyaciyar guda. Su ma su Hajiya Hauwa da Hajiya Furera suka yi shirin tafiya kan su tafi kuwa sai da Hajiya Hauwa ta cafke kunne na ta riƙe tana faɗin, bari ni da kaina in ƙara jaddada miki cewar kwana 7 ango yake yi a ɗakin amaryar shi budurwa. Don haka kar in ji kar in gani. Na yi murmushi kawai na ce mata to Umma ku gaida gida. Allah ya ƙara girma. Suka ce amin suka kuma fita da ƙwarin gwiwa saboda ganin irin sallamar da muka yi. Gaba ɗaya an gama tafiya daga ni sai Baba Talatu da ta gama gyara min wajena. Muna zaune ne tana matsa min ƙafafuwana tare da jaddada min irin ƙoƙarin da take cewa wai na yi. Na ɗaga ido na kalle ta cikin natsuwa na ce mata, shi kenan Baba, yau burin Yaya Almu ya cika ya maida ni uwar gida a gidan shi. Ta yi maza ta ce babu komai, dama abin da ya dace da ke kenan ki yi shugabanci ki jagoranci iyalin gidan shi. Ba ki ga kuma yadda hakan ya kera miki kwarjini fa kika ce Baba? Zubewar da na yi fa. Ta ce ai bai bayyana kowa ya gane ba. Saboda ke dama jikinki mulmulallen jiki ne, ga shi kuma kin kame babu alamar wata damuwa a tare da ke. Shigowar Yaya Almu ta katse hirar tamu. Ta yi mishi murnar tashin taron lafiya kamar yadda ni ma na yi mishi sannan ta tashi ta tafi wurinta. A natse Yaya Almu ya kalle ni ya ce min na san a gajiye kike ko? To amma kuma yaya zan yi? Na maza na ce mishi mai ya faru? Ya ce matsananciyar yunwa nake ji. Cikin hanzari na miƙe na shiga kicin don shirya mishi abin da zai ci. Na kammala komai cikin natsuwa na ɗauko shi a kan tire na zo da shi falo na. Inda na bar Yaya Almu na same shi kishingiɗe har barci ya soma ɗaukar shi. Saboda tsananin gajiya. Cikin natsuwa na tashe shi na ce mishi ga abinci an kawo. Ya miƙe zaune cikin yanayin gajiya da wahalar da ya yi. Ya kalli abincin cikin sha'awa da farin ciki, ya yi min godiya tare da addu'o'i masu daɗin ji. Har ya miƙa hannu zai fara ci sai na ce mishi a'a ango mu je dai can sabon masaukin naka. Babu mamaki ita ma amaryar tana tare da yunwar. Ya maza ya miƙe cikin jin daɗin maganar da na yi yana faɗin gaskiya ne Rabi. Lallai kuma na yarda uwar gida ta sosai kike shirin zama. Na bi bayan Yaya Almu da tiren abincin a hannuna na je zan shiga ɗakin sai na ji Lailatu tana magana cikin shashshekar kuka. Girki na ne fa yau, amma ka je ka miƙe a ɗakinta har kana yin bacci. Gabana ya yanke ya faɗi da jin ana yi wa Yaya Almu togaciya da kashedin zaman shi a ɗakina. Karo na farko kenan da aka taɓa yin hakan a rayuwarmu. Sallama sosai ne kafin aka iya amsawa har na yi kamar in juya da tiren da ke hannuna. Sai kuma na fasa na yi ta jira dai har na samu aka bani izinin shiga. Ita kan fuskar ta a ɗaure babu alamar wasa, shi ne dai yake ta ƙoƙarin murmushi da jawo hankula wuri ɗaya don ya daidaita al'amura. Na kalle su na yi murmushi na ce, amarya sauko daga nan don ki ji daɗin ci. Ban jira amsawarta ba na juya na koma ɗakina inda na samu Baba Talatu tana jira na. To ke kin kai musu abinci kin dawo kin hau gado kin kwanta. Ke ba za ki ci komai ba ne? Na ce ba na jin yunwa Baba, cikina a cunkushe yake ban ci komai ba tun safe. In ban da ruwan sanyi da na yi ta sha amma kuma har yanzu ban ji kamar ina buƙatar ci ba. Fata na dai kawai bai wuce in samu in yi bacci ba. Baba Talatu ta ƙara matsowa kusa da ni tana yi min tausa tare da faɗin, Uhum, ai namiji da kike kallon shi ƙyale shi kawai. Ƙyale shi ya kamata ki yi in har kika ce za ki biye mishi to sai ya yi dalilin da za ki rinƙa tafiya kan hanya kina sambatu. Ba ki san lokacin da kika yi hakan ba, mutanen gari kuma maimakon su tausaya miki, sai su ce dama aka haɗa su ba da ke ba. Tunda in kishiya ce, ai ba a kanki aka fara yin ta ba. Ai ni nan da kike kallo na ni na san kishiya tunda dai ita ce ta yi dalilin da na haƙura da zaman aure. Tun a shekaruna na ƙuruciya ta raba ni da mijina, bayan kuma ina son shi kamar in yi yaya. Cikin sauri na zuba wa Baba Talatu ido ina mata kallo na ban mamaki da kaɗuwa na ce, amma ba ki taɓa sanya wannan labarin cikin jerin labaran da kika yi ta bani ba. Ta ja wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske ta ce, uhum. To wannan labari in ba dalili ya yi dalili ba me zai sa ka yi ta baiwa yara irin shi? Kamar yau ɗin nan dai da hali ya kamata ai kin ga zan gaya miki komai. Na kasa kunnuwa na saki baki na zare ido ina sauraron labarin da Baba Talatu take shirin bani.
Sai kawai na jiyo ihun Lailatu daga tsakar gida tana kiran taimako. Da iyakacin ƙarfinta take faɗin wayyo ta shiga uku, wayyo za a kashe ta. Sanin da na yi na baro ɗakin tana ƙunƙumin girkinta na Yaya Almu ya zo ya zauna a nawa ɗakin. Sai na yi maza na zabura zan kai mata taimako, ga zatona maganar ce ta yi tsanani har Yaya Almu ya tunzura ya rufe ta da duka. Sai na ga Baba Talatu ta yi wuf ta cafo ni ta maida ni kan gado ta danne da hannayenta duka biyu. Cikin haki saboda zafin naman da ta gwada wajen kamo ni take tambaya ta. Ina za ki haka da saurinki? Kamar kin ji ana neman ki. Na kalli Baba cikin damuwa na ce, Yaya Almu zan je in baiwa haƙuri ya ƙyale yarinyar nan. Kar ya ce zai biye mata. Baba Talatu ta zuba min ido cikin takaici ta ce, lalle ke kam da sauranki. To ina ruwanki, ina ganinki da abin da suke yi? Ko kuwa wani karambani ne zai kai ki ba da haƙuri don kin ji ana kama hannun kishiyarki? Da sauri cikin wani irin mummunan faɗuwar gabar da ban taɓa jin irin shi ba na kalli Baba Talatu a firgice na ce mata kama hannu? A hankali cikin natsuwa ta ce min eh mana, wannan ihun ai ya kama da ihun shaƙiyanci da amare ke yi yayin kama hannunsu. Ban sake tankawa Baba Talatu zancenta ba, a hankali cikin karaya na maida kaina kan filo. Na kwantar. Yayin da wasu zafafan hawaye da suka fi kama da hawayen kishi suka yi ta zubowa daga idanuwana. Cikin zuciyata kuwa sai faɗi nake yi, ka cuce ni Yaya Almu, ka cuce ni. Duk da ban samu isasshen bacci a cikin daren ba, ga gajiyar wahalar biki ga rashin baccin da suka haɗu suka haddasa min ciwon jiki mai nuƙurƙusar ƙashi. Da gari ya waye na yi ƙoƙari na fito bayan na idar da sallah na shiga kicin. Na fara shirya abin karyawa saboda ango da amarya da kuma sauran jama'ar da ke gidan. Tunani sosai na yi don in shirya abin da zan gamsar da mutane. Sai da na dama kunun gyaɗa na shinkafa, na yi alala sannan na shirya wani abincin kuma na daban. Ina cikin ƙoƙarin ɗora ruwan zafin da na tafasa cikin flask sai ga Baba Talatu ta shigo. Sannu da aiki uwar ɗakina, na ce yauwa Baba kin shigo? Ta ce min i. Ta kuma ƙara matsowa kusa da ni alamar wata magana za ta gaya min. Don haka na ƙara ba ta hankalina. Kin ga idon wannan yarinyar kuwa? Ta yi mursisi da ita? Ni na ce anya ma ihun nan da take ta yi jiya na kama hannu ne kuwa da gaske? Ban ga alamar ta kai budurcin nan ba. Na ce Baba, ta ce na'am. Na ce mu bar wannan maganar, ta ce to. Ta shiga taya ni kintsa wurin zuwa can sai nake jin ta ce mini, in ban ga mai gidan ya yi wankin kayan shimfiɗa ba irin na wancan karon. Anya budurcin nan. Na yi maza na katse ta na ce Baba Talatu daina yi min wannan maganar. Tana faɗar min da gaba don ba na son jin ta, wannan abin da ya shafe su ne ita da shi. Bai shafe ni ba. Daga bayana na ji muryar Yaya Almu yana cewa menene bai shafe ki ba? Baba Talatu ta yi maza ta fita ni kuwa na soma gaishe shi. Bai wani amsa ba ya ƙara matsowa gab da jikina. Mai zan samu Rabi? Na sunkuyar da kaina don ba na son kallon fuskar shi na ce duk abin da kake so akwai. Ya ce to in dai haka ne ɗan fara bani bakinki in ji kwanan shi, in ji laushin leɓɓanki. Nan da nan wani abu ya tokare ni. A zuci har ban san lokacin da na buɗe baki na ce mishi a'a. Baka ji waɗannan ba, ai ka ji wasu. Bai bari na ƙarasa ba ya ce min kul kar ki rinƙa irin wannan maganar. In ina tare da ke ina tare da ke, in ba na tare da ke kar ki yarda zuciyarki ta raya miki komai. Ki yarda kawai a duk inda nake ina kewarki ina kuma son ganinki a gefena. Na ce haka ne. Na kammala shirya komai a kan tire. Na ɗauko na bar wa Yaya Almu wanda zai taimake ni da shi. Juyowar da zan yi sai kawai na ga Lailatu tana leƙowa ta matsin ƙofarta tana kallon abin da ke faruwa tsakanina da Yaya Almu. Na yi kamar ban ga abin da take yi ba, na wuce na je na shirya komai a falon shi. Na sake dawowa na shiga ɗakin nata na ce mata amarya ina kwana? Ta ce min lafiya, amma dai sunana Lailatu. Na yi kamar ban ji ta ba na ce mata ki zo falo mai gida yana jiran mu. Na juya na fita na bar ta. Mun zauna muna karyawa dukanmu muna kuma hira dukanmu saboda ƙoƙarin da yayan ya yi wajen ganin ya tsoma kowa cikin maganar tashi. Da aka natsu sai ya kalle ni ya ce min Rabi ga Lailatu nan. Na sani kishiyarki ce, to amma zan so ki mai da ita 'yar uwa ki yarda cewar taki ce. Za ki yi mu'amala da ita bisa adalci ba don kowa ba sai don ni. Tunda kin san ni na kawo ta. Na kuma san za ki iya yi min adalcin mai da duk wani abu nawa ya zama naki. Ko da kuwa ba a kan son ranki ya zo ba. Saboda kin san duk wani abin da ya shigo gidan nan arzikinki ya zo ci.
In kuma mallakar shi na yi to naki ne. Cikin natsuwa ba tare da zuciyata ta raya min komai ba na ce mishi haka ne. Sai kuma ya juya wajen Lailatu ya ce mata, ke Lailatu ga Rabi nan matata ce. Ko babu aure tsakanina da ita kuma 'yar uwata ce, na kuma san duk yadda kishi ya kai da zafi cikin zuciyarta. Laifin halinta da na sani da kuma irin tarbiyyar da aka yi mata za ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta yi miki adalci. To ki ba ta haɗin kai, ki ba ta girman da ya dace da ita. Don ina buƙatar ganin kun zauna lafiya, kun samu fahimtar juna a tsakaninku. Wannan shi ne sha'awata da burina game da mata biyu. Ke Rabi kin ji abin da na ce? Na ce mishi i. Na ji, Allah ya taya ka riƙo. Ya maza ya ce min amin. Lailatu dai bata ce komai ba har na fita zuwa can wajen ƙarfe 12:30 bayan fitar Yaya Almu. Ina falona ni da Baba Talatu ina kuma hango duk abin da tsakar gida ke ciki. Yayin da Lailatu ke falonta tana kallo sai ga Umma ƙarama da Hajiya Hairan sun shigo gida. Da sauri na fito ina yi musu sannu da zuwa. Na kuma jagorance su don in kai su ɗakina. Don da dai na san Umma ƙarama ba ta taɓa takowa ta zo gidan saboda ni ba. To amma sanin da na yi cewar duk baƙon da ya zo gidanmu matuƙar ya fara ganin Umma, to ko ba wajenta ya zo ba to wurinta za ta fara sauke shi ta ba shi ruwa da abinci, kafin ta sa a kai shi wurin wanda ya zo. To balle Umma ƙarama duk yadda ta kai da ƙina dolenta ni 'yarta ce. Kan idonta aka haife ni ko babu wata alaƙa tsakanina da Baba. Ta dalilin Umma kawai ita uwa ce. Balle kuma in ta juya ta wurin Baba ni jikarta ce har yanzu kuma surukarta matar ɗan mijinta. Amma ba ta shiga ɗakin nawa ba. Sai ta ce min na rako Hairan ne ta zo ta ga ɗakin amarya. Bari mu fito tukunna. Cikin murmushi na ce mata to, na shiga kicin na shirya abinci na bi su da shi zuwa ɗakin Lailatu. Na shiga na same ta tana cewa, in ana zancen aure ai babu maganar zumunci a ciki, dukanku ɗaya ne dukanku daidai kuke. In ta ɗauro ma kwanan nan sai ki ƙwace shi tunda ke kam ai matar haihuwa ce. Kaɗan ya rage ban yi ɓari ba. Na yi maza na shanye bugun da zuciyata ta yi. Na yi sallama suka amsa na shiga na kai musu abin da na shiryo musu na kuma gaishe su. Har na tsaya ina tambayar Umma. Umma daga Legas kuke ne? Ta ce a'a satin nan ne dai zan tafi. Na ce ai. Na tashi na tafi nawa wurin da suka gama abin da za su yi kuwa. Daga tsakar gida ta yi min sallama. Wataƙila ma da ban ga fitowarsu ba da tafiyarsu kawai suka yi ba tare da sun yi min sallamar ba. Baba Talatu ta kalle ni ta ce tabɗijam wannan mata da rashin mutunci take. In ban da Hajiya ta samu da ba a san irin tsiyar da ta yi wa mutane ba. Na yi dariya kawai na tashi na nufi kicin don shirya abincin rana. To masu saurare, bari.